Assalamu alaikum jama'a, barkanku da dawowa sabon bidiyo na. Mun zo Kaduna za mu yi biki, bikin cousin ita, so zan nuna muku yadda muke bikinmu. Ga mai lalle ta zo yau, henna dai. Ina ma mai lallen take? Ga ta can. Ga ta can. Yau henna dai. Yau za a fara biki, so zan nuna muku yadda ake ci. Ga masu kitso. Amarya ma is nowhere to be found. Har yanzu ba a ga amarya ba. Ina Uncle Nasiru?
Ya ɓoye ga can.
Yana ina? Ai ka sai ka fito a vlog ɗina.
A'a, ya fito a nan. Hi. Hello, hello.
To, yanzu muna hanya za mu je gurin cocktail. Like, yau gaba ɗaya ban samu na yi vlogging ba because wallahi we have been so busy. This is the bride's best friend, Aisha. Oh my God, wallahi mun gaji. Like, sai a hankali.
And
So yanzu za mu je gurin cocktail. The bride.
That's the fakest of the fakest
I'm telling you.
Mr. Sani? Yeah, Mr. Scott.
Scotty Baba.
Fine, thank you. So I think a lot of us here are so curious that we want to find out how you guys met. And when you met, what was your first reaction? Good. That is what we are starting from. And when you first saw her, what first came to your mind? You know, we as guys, whenever we first meet a girl, you can be able to decide whether this girl is for cruise or this one is for marriage. So what led you? What attracted you? How did you know this is the lady? So tell us.
And if you lie,
Yes, tell us.
It's not for my friend.
Hi guys.
Hello.
Well, I met Sadia about a little over a year ago. To be precise, on the 17th of December, 2021. Sorry, 2020, 2020. Well, let me start by saying it has been a very rough year for me. I've been through a lot, you know, the lockdown and all, and I've kind of given up on love. So I said hi to her. I said that, hi, I'm single, I'm not getting married. That was what I said. So that was the very first thing I said to her, and I'll never forget that. So thus comes, thus begin the rest of our lives.
The chairs, I will disqualify all of you. Stop holding the chairs. Just keep going round.
So the thing goes like this. You're going to get an empty bottled water container. Yes, an empty one. You go fill it up with a tap water. Your time starts now.
1, 2, 3, 4, 5.
Tap water, tap water.
Water, tap water. Empty can. Go on, let's go. Tap water. 1, 2, 3, 4. It doesn't need to be full. I said tap water, not jerrycan water. Tap water, tap water, come on. 1, 2, 3, 4, 5.
God, na gaji, na gaji, na gaji. Finally, mun zo hotel inda muka sauka. Ƙawayen amarya suna wani ɗakin, mu muna wani ɗakin. It's not easy. Na gaji wallahi sosai. Ga wanda muke tare da su, ga amaryan can. Ke, amarya. So, sai kuma gobe za a yi ɗaurin aure. That's the end of this vlog. Sai kuma na gobe. I'm so tired. Na gaji. Wayyo Allah. Kuna ta ganin fuska na ina tashi daga bacci. I know a lot of people sai sun yi mocking ina in suka kalli vlog ɗin nan. Ina kwanan ku irin su C-boy. Irin su C-boy sai kun yi mocking ina kina tashi daga bacci kike yin vlog. Yes, na yi. Ina kwanan ku. Oh God, na gaji. Wallahi na gaji. It's not easy ka zama yayan amarya a biki kan ubanca. Ni nake virtually everything. Both na ango, na amarya, komai. Ah, God, inna lillahi na gaji. So, yanzu na tashi, yanzu za mu yi wanka mu shirya. Though ɗaurin auren sai around 2 za a yi. So we still have time, which ba ma mu da time. Amma ni nake ganin kamar muna da time, so za mu tashi mu shirya. Aka gama ɗaurin aure and all, za a yi dinner zuwa anjima da daddare. So zan yi muku da vlogging. Allah ya sa I won't be too busy to vlog, but I will try as much as possible na yi muku vlogging sabida ku gani. Amarya.
In ƙara kiran shi ya sauri na.
An ɗaura?
Congratulations.
Oh God. Mun makara. A ɗaura auren ma ban ma sani ba, so yanzu za mu je gidan amarya.
Shagon yake exactly?
Za mu je gidan su amarya. Za a yi pictures da su groom da groomsmen. See my guy. Ah. So I will take you along dai kawai.
To say, but I don't know where to start and I don't want to get emotional. But she's the best lady I've met in 2021. And I want to keep meeting people like you. I love you. Keep being yourself. I love you so much.
Oh! Give me H1! Give H1! Give H1! That is really nice. Just stand up and help her. Oh my God. A round of applause for them. O V V E. A round of applause for them, please. Thank you. The bride is going to be feeding her husband at home. Let's go, girl. A round of applause for her. The wine. It's okay. Let's see how she's going to feed him with the wine. A round of applause for her, please.
Ina kwanan ku? Yanzu muka tashi daga bacci. I couldn't close the vlog jiya because na gaji wallahi. So gashi nan we're trying to log out. Sorry, we're trying to lodge out of the hotel. Wallahi murya na ya dashi. The bride. Where is the bride? The bride's best friend. The babbar ƙawa. So za a kai amarya Zaria. Then from there, this light doesn't want to stay so that you see my face. Za a kai amarya Zaria. Daga nan zan wuce Kano. And again, ina da wani bikin anjima da daddare. Ina da dinner, so I will still cover it for you so that za ku gani. Hey guys, muna hanya za mu kai amarya Zaria. I totally forgot na yi footage ɗin da muka je na gidan su amarya, so yanzu muna hanya za mu kai amarya Zaria. This is the bride, this is the bride, and that's our auntie. Hey guys, so yanzu mun zo Zaria, mun aje amarya gidan in-laws ɗinta. I'm rushing back to Kano because this is to 3. In ban tafi yanzu ba, I won't catch up da abin da nake da shi a Kano again, so ba zan jira a kai amarya ɗakin ta ba. I will just go back to Kano. Zan koma Kano yanzu. So I will take you guys along.
Madina ɗin da na nuna muku shine dama bikin da nake ce muku in na dawo Kano za a yi. So na dawo an gama Madina, so I think that's just the end of this vlog. Kar ku manta ku danna subscribe, ku yi liking, ku yi commenting, kuma ina fatan kun ji daɗin kallon wannan vlog. And duk da dai na gaji, na gaji, na gaji. Gaba ɗaya dai sai a hankali, ina fatan kun ji daɗi. Za ku yi commenting, ku gaya min ko kuna son in dinga kawo muku irin wa'annan content ɗin a channel ɗina, sannan kuma ku danna subscribe, sannan mu haɗu a video na gaba. Na gode.